Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayan yan ƙananan 'yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ki ƙawata, ku haɗu, ku haɗu da su. Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai, domin akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata da Allah. Me wannan?
Gobe kayan adona ne.
Ina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta, da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba, sai in baka ku kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan.
Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda kika rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole ne ki girbi abin da kika shuka. Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta. Amma ni tun daga daren farko da barazana na fara
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka. Macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama ba ce, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Takun saka, takun saka.
Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ba goyon bayan ta nake yi ba wallahi.
Na ce ka sakar min bage na in tafi, ka ji ko? Tunda matarka ta fi ni mahimmanci, ka je ka ga ka matarka nan, cika min bage na na ce maka.
Haba mama, dan Allah dan Annabi kar ki samu kokonto wajen neman aljanna ta. Ba ni da tamkarki.
Ai na ce yau zan bar ma gidanka ka samu zaman lafiya. Cika, cika Mubarak, kar ka sa ni ku.
Wa alaikum salam. Hauwa, ina zaki je kuma?
Zan tafi gida ne. Saboda ba na so na zamo silar matsalarka da mahaifiyarka. Ƙara kawai na tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waya kike son yi da rayuwata ne? Ina cikin wannan matsalan kike so ki ƙara kunno min wani wutar? Haba Hauwa, ina zaki je da aurenki a kaina?
Kai Mubarak, akan wannan ƴar matsiyatar kake kira na da matsala? Ka san darajar uwa kuwa? Na ce ka san darajar uwa kuwa?
Haba mama, ba fa haka nake nufi ba.
Kaf zuri'ar waɗannan gabaki ɗansu matsiyata ne. Waye sani ma ko mayu ne akan wannan matsiyaciyar?
Mama, ki yi haƙuri. Daga yau zan fara baki amsar abubuwan da kike min. Kar ki ƙara ce min 'yar matsiyata ko kuma 'yar mayu. Duk dangina babu maye. Duk abin da za ku yi a cikin gidan nan ku yi ini ini, amma kar ku ringa taɓa min dangina. Kar ki kuskura ki ƙara cewa za ki mare ni wallahi.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka.
Zuciya ta cike take da nadama abin da na aikata.
Na san haka Hauwa, na san ba za ki aikata haka ba. Ni kaina ina cikin ruɗani. Na fahimce ki haka matata, kuma na miki uzuri. Kowace mata ta iya kasancewa a cikin irin wannan yanayi. Ba don komai ba sai don rauni da Allah ya halicce ku a haka. Don haka, kar ki damu.
Don Allah mijina, ka yi haƙuri ka yafe ni, na san na aikata babban zunubi, na ɗaga muryata akan mahaifiyarka, ka yi haƙuri.
Kar ki damu, ni na yafe miki. Yanzu abin da ya kamata mu yi, mu je mu samu maman ba ta haƙuri domin ita ce mai wuyar.
Ni ba zan iya haɗa ido da ita ba gaskiya.
Kada ki damu, insha Allah babu abin da zai faru.
Ka tabbata?
Babu abin da zai faru.
A bar mani da ke, kar a shigo tsakaninmu.
Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana musu so ya haɗa mu hagu da dama so nake miki.
Ni gaskiya na gaji da irin wulakancin da kake min a cikin gidan nan. Haba yaya, sai ka ce ni ba matarka ba? Komai na yi ba na burge ka.
Ki dalla malama ki mun shiru da Allah. Kin zo kaina kina ta gaya min wasu maganganun banza. Kar ki kuskure ki ce zaki zo ki dinga bin wani ihu a kaina. Zan kwakkwaɗa miki mari wallahi.
Ba rashin kunya nake so in maka ko ɗaga maka murya ba. Gajiya na yi. Haba yaya, ni ma ina da hakki a kanka kamar yadda kake nuna kulawarka akan Hafsa, ni ma ya kamata ka nuna kulawa a kaina.
Hafsa ta fi ki komai domin ita Hafsa ita kaɗai nake kallo a matsayin mace. Kar ki kuskure ki ƙara min irin wannan magana fa.
Haba dan Allah, wannan irin tozarci ne. Ni ma fa matarka ce ta sunna.
Abu ɗaya zaki a wajena ki samu sassauci har ki ga dariya ta.
Menene wannan?
Ki san yanda zaki ki je ki shiga ki fita, ki san yanda za a dawo da Hafsa. In dai har kika yi mun shikenan. Idan kuma baki yi haka ba, kin dinga ganin bala'i da masifa har ƙarshen rayuwar ki kenan wallahi. Ba za ki taɓa samun sukuni ba ko kiga fuskata ko kiga wani murmushi na wallahi.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa. Komai nisan.
Fice ki bani waje, ba na son ganin ki a ɗakin nan da duk wani abin da ya dangance ki.
Ke uwa ce, ban taba jin ba haka ba a cikin zuciyata. Ki yi haƙuri don Allah ki yafe mu. Na san na yi kuskure abin da na miki.
Ki tashi ki fice min na ce, ko ba kya jin Hausa ne?
A Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kin san ba halinta ba ne. Shirin shaiɗan ne.
Wato kana goyon bayan matarka kenan ko?
A haba Umma, ya za in goyi bayanta? Ai ni na fi kowa ganin laifinta. Kuma ni yanzu albishir ɗin da zan miki, na samu mata aure.
Mubarak, da gaske kake ka samu mata aure?
Kwarai da gaske mama. Tana miki irin wannan abubuwan, ai dole a samu wacce za ta gyara mata zama.
Alhamdulillahi Allah na gode maka. Sai ki matsa ki tafi can ki karata da bakar aniyar ki, alkadarin ki ya karye, munafukar banza munafukar wofi.
To alhamdulillah. Umma, yanzu kin yafe mata kenan?
Ai ni Mubarak ka gama mun komai, wallahi ka gama mun komai. Ai ba mata ita nake ba, farin cikin auren nan kawai ya ishe ni dan ba a gabana take ba wallahi.
To sai kin mama godiya.
Na gode mama, Allah ya saka da alkhairi.
Can ta matse miki sai ki je, bakin cikin nan kawai ya isa ya kashe ki a duniya. Fita. Ya karata da bakin cikin ki, wannan ma ya ishe ki. Kai kuma Allah ya maka albarka da yadda Allah sai ka tara mun garke, Allah ya raba ka da duniya lafiya. Haba, yanzu ka zama ɗan albarka, sai yanzu zan fara farin cikin na haifi Mubarak.
Allah ya sa. Na gode Umma.
A bar mani da ke kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana musu so ya haɗa mu hagu da dama so nake.
Wai har yanzu kukan bai kare ba? Kukan me zaki bayan an samu ta yafe miki?
Dama ka samu mata aure ban sani ba.
A'a, ni ban samu mata aure ba.
Baka taɓa min ƙarya balantana ka yaudare ni. Me yasa ka fara yau?
Yanzu ma ba farawa na yi ba. Kuma har abada za ki ci gaba da min wannan kallon insha Allah.
Idan ko haka ne, me yasa za ka faɗi magana a gaban mama kuma yanzu ka zo ka ƙaryata a gabana?
Ba ƙaryata kaina ne ba, amma ƙaryata kaina ne wannan ta halatta domin ta kwantar da husuma ne.
Kamar yaya ta zama daidai?
Na faɗa mama ta yafe miki ne, domin ta hanyar nan ne kawai zan gaya mata domin ta yafe miki.
Me ka shirya faɗa mata na kare kanka akan haka?
Kada ki damu, yadda na samu hanyar ɓullewa a yanzu, haka nan gaba ma zan samu wata tafi ta.
Ki yarda da ni.
Wa alaikum assalam. Lafiya lau Hajiya. Allah sarki Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi abin ne ya zo ba zato ba tsammani. Mu mun yi haka ne domin mu sama masa sauƙi. To shi kenan. Na gode ni ma, Allah saka da alheri. Amma wa alaikum assalam. Da Allah Hajiya. Ya haƙuri dan zan sake kiranki. To shi kenan, sai anjima. Zakiya. Lafiya na ganki kin zo jiki a sanyaye?
Ba komai Momi.
Zakiya kenan, ya zaki ki ce mun ba komai bayan na ga jikinki a sanyaye? Ki gaya mun me ke faruwa.
Momi, dama zuwa ne wurin ki mu ɗan yi magana akan wannan maganar auren nawa da yaya.
Ina jin ki, me ke faruwa, ba kya san shi ne?
A'a, ba haka ba ne, ina son shi sosai. Amma
Amma me Zakiya? Ni dai tunda kina son shi bana kuma son jin wani magana. Ya isa haka.
Dama Momi, gabana ne ke faɗuwa. Shi nake tunanin ko za a ɗan jinkirta maganar auren zuwa wani lokaci kafin nan shi ma yaya ya sauka lokacin ya huce.
Zakiya kenan. Zuwa gobe nan kin zama matansa, shi ma ya zama mijinki, babu wani a jinkirta komai. Aure kaman an yi shi an gama, tunda dai kina son shi shikenan, bana so in sake jin wani magana.
Sadaqallahu alazim. Yau iya Ƙur'ani za mu yi. Nauyin jikina nake ji.
Gaskiya ni ma dai na lura haka yau malama, gabaki ɗaya ba kya cikin walwala.
Ba jikin nawa ne dai ba daɗi gaba ɗaya.
To Ubangijin Allah ya baki lafiya.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah. Allah sarki malama, ai yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Ni ma na fahimci haka a tattare da ke. Mu dai addu'ar mu ko da yaushe shine Allah Ubangiji ya saka miki da gidan aljanna.
Amin ya rabbi. To Bilkisu, sai a yi haƙuri. Yau ba na jin daɗi, iya Ƙur'ani za a yi. Ke ce mai littattafai da yawa.
Babu komai malama, ai yau da gobe sai Allah. Shekara da shekaru ana abu ɗaya, ba komai.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam. Sannu, ina yini?
Lafiya lau. A'a, sannun ku ne. Har an tashi? To, masha Allah. To, a sauka lafiya.
Wa alaikum assalam. An dawo?
Na dawo, 'yar aljanna.
Dan da dawa.
Sannu, ina yini?
Lafiya lau, sarkin hankali. Sanda aiki.
Ai Bilkisu ba daga nan ba.
A gaskiya na fuskanci a cikin ɗalibanki babu wanda yake wannan yarinyar hankali. Kuma na ga taku tafi zuwa ɗaya da ita.
Ai Bilkisu ba daga nan ba. Akwai hankali, shi sa muka jitu da ita.
Yauwa, kin tuna min da sunanta. Wallahi kullum muka haɗu da ita har ƙasa take tsugunna ta gaishe ni. Gwara da kika tuna min sunan nan.
Kin ga ba ni kafet ɗin ki wuce gida.
A a a a a. Da kin bata ta ƙara saladanta. Ta shiga miki da shi har ciki.
Eh, ni ma dama malama akwai maganan da nake so mu yi da ke.
To.
Ku shiga daga cikin mana, ba sai a yi maganan ba.
Hada kai za a yi magana.
Aljanna kuma akwai abin da za a ɓoye mun ne. Mu je ciki sai a yi magana. Allah wallahi. Allah.
Ko a bar mani da ke, kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana Ni maza na bayyana.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
A bar mani da ke kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana. Ashe da kalarsa kowa, ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta kunsa.
Ko ke ba? Ai gwara a shigo daga ciki. Allah wallahi.
Yanzu dai ka je ni ba garin ai ba da kai za mu yi ba. Zo ki zauna.
Shike.
Ka shiga ciki dan Allah.
Shiga zan yi. Za a yi.
Ina jin ki Bilkisu, wace magana ce yake so za mu yi?
Dama malama na ɗan fuskanci kwana biyu kamar akwai ɗan wani matsalan da yake damunki. Musamman ma kuma in mun zo karatu, na lura da haka.
To, da aka yi har kika gane cewar ina cikin damuwa?
Malama, Allah shi ne shaida na. Ina son ki. Sannan kuma na ɗauke ki a cikin zuciyata tamkar 'yar uwata ta jini. Allah shi ne shaida na. Shi yasa duk wani motsin ki ina kula da shi. Musamman idan kina cikin farin ciki, shi ma ina gane haka. Allah ya sa malama ba mu muka ɓata miki rai.
Na gode sosai Bilkisu. Ni ma ina jin ki kamar inda kike ji na a ranki. Kuma duk kulawar da kike bani, ina sane kuma ina jin daɗi. Babu abin da yake damuna, kawai dai yau da gobe ne.
Malama, don Allah ki faɗa min damuwarki. Ban sani ba ko akwai wani taimakon da ni ma zan iya bayarwa.
Shikenan, tunda kin ce Allah, zan faɗa miki abin da yake damuna, amma babu abin da nake buƙata a wurinki, sai dai kawai addu'a. Tabbas ina da matsala da uwar mijina ne, shine abin da ya hana ni sukuni gaba ɗaya a kwana biyun nan.
Allah sarki malama. Amma malama ni dai na san ba za ki taɓa cutar da ita ba. Sannan na san ba za ki taɓa mata wani abu wanda ya danganci rashin tarbiyya ba. Don Allah ina so ki faɗa min matsalar, ban sani ba ko da shawarar da zan iya bayarwa.
Bilkisu, iyakacin abin da zan iya faɗa miki kenan domin na yaba hankalinki da natsuwarki, shi isa ma na faɗa miki. Ba na fitar da sirrin gidana waje gaskiya.
To amma malama.
A'a Bilkisu, da Allah ki tashi ki tafi gida. Kin ga mun tashi daga karatu tuntuni. Kar in nan ki ta je ki shiru.
Shikenan malama, babu komai, ni ma na gode.
Ki gaida su ina.
A haba Bilkisu. Wai tafiya zaki yi?
Tafiya za ta yi.
To ai da kin bari na kai ki gida.
A'a, ai gidan namu nan kusa ne, ba nisa.
Ƙanwar Lawan ce fa nan da bayan layi, gidan nasu fa nan kusa ne.
Wai lawan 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 ne na layin makera?
Shi dai.
To ai duk da haka bai kamata a bata a banza ba ta tafi haka kurum ba. Ko kuwa kuɗin mashin ne a ɗan bata. To ga wannan malama Bilkisu ke.
A'a, wallahi ka bar shi, na gode.
A'a, ki karɓa mana. Sanin kanki ne mun karanta a makaranta. Babu mai mai da hannun kyauta baya illa shaiɗan. Alkhairi ne, karɓi.
Na gode.
Ki gaida gida.
Na gode.
To ki gaida gida.
Na gode.
Gaida gida.
Ina kuma za ka?
Wannan abun ne na biya ɗan abun nan gyara shi.
Allah taimake ki 'yar aljanna. Kin san kuwa kaf a cikin ɗalibanki ba mai hankalin Bilkisu.
Haka ne.
Ga natsuwa, ga sanin ya kamata, ga kirki.
Haka ne.
Kai, ga kunya kuma. Wai ina mama ne?
Tana ɗaki, ka san za mu karatu zuwa take ta kwanta.
Okay. Bari in je in same ta.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa.
Ke yanzu Hafsa dama kun shirya da abokiyar zaman ki kika ki gaya mana? Ina ta jin haushin yarinya a zuciyata.
Umma wace abokiyar zama ta kuma?
Kishiyar ki mana.
Kuma ban shirya da ita ba, wani abin ne ya faru?
To ga ta ta zo gida ta ce wurin ki ta zo, kuma na tambaye ta ta ce alheri ne ya kawo ta?
Taɓe, wallahi in ƙarya take, Zakiya ba ta taɓa tafiya da wani alkhairi in ba sharri ba. Kuma don Allah ki ce mata ni ba na nan.
Hafsa alkawari fa ta yi min ta ce alheri ne ya kawo ta gurin ki. Ke ku tun da dai har ta tako ta zo gidanku ai ba ta dama ko ta minti ɗaya ce. Ki ji me ya kawo ta ko?
To shikenan umma ta ci albarkacin ki, wallahi da ba inda zan fita.
A ba komai tunda ta ce alheri ne mu dama tare muke da shi.
Shikenan.
Je ki gani.
To shikenan umma.
Kai, wai yanzu kina nufin ki ce suna tare a falo?
Suna nan tare da ita a falo kuwa.
Lalle wannan abin kai akwai ban mamaki a cikinsu. Allah ya sa dai lafiya.
Amin. Ni dai ta ce alheri ne ka ta ba sai mu yi addu'a Allah sa alherin ba ne?
To Allah ya sa alherin.
Amin.
Niyyar alkhairi. Babu wani alkhairi a tattare da ke Zakiya.
Dan Allah ki kyautata min zato.
To, ina jinki. Me ke tafe da ke?
Zuwa ne na baki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Ki dawo gidan mijinmu mu zauna lafiya da
Ke kin isa? Ki yi biko na? Gidan mijinki ko gidan mijina? Ke kin isa na haɗa miji da ke? Dan Allah gafara ki bani guri sha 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 kawai.
Ina roƙon ki don Allah. Ki haƙuri ki daure, ki bani kyakkyawar zuciya ki mu fahimci juna ni da ke.
Ke kin isa? Kin isa? Zakiya ke.
Haba Hafsat, me taimaki ke gaya mata ga maganganu haka?
Haba Alhaji, ai ba haka zaka faɗa ba. Ai tambayar ta zaka yi ka ce Hafsa me ta faɗa miki kike mai mata da raddi.
Umma, wai wannan jaka ce take cewa ta zo bikon aure na? Sai ka ce ubanta ne yake aure na.
Haka.
Ki haƙuri Hafsa, da ni alkhairi na zo ki ba da sharri ba.
To shikenan, yanzu dai duk ku saurara.
Alhaji, kar kai haka. Kar ka yadda da makircinmu na mata, ka san mu fa in muka so abu fa mun san duk hanyar da zamu bi, mun san yadda zamu yi mu kulla abin da muke so mu kulla ba ka san me ya kawo ta ba.
Haka ne Umma, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi da alkhairi na zo ba da sharri ba. Kuma insha Allah na muku alƙawari, in dai har ta koma za mu zauna lafiya ba za ku ji wani labari mara daɗi ba.
Kinga, a yau fa ni na yi niyya ko da ba ta zo ba yau ɗin nan Hafsa za ta koma gidan mijinta. Saboda haka zuwanta ba zai canja min komai ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bismillah mana.
Salamu alaikum.
A bar ni da ke, kar a shigo tsakanin
Hafsa, ke ce?
Da ki fito ki bayyana.
Anya ba ki zo kike mun ba kuwa? Hafsa, ina son ki. Ba zan iya rabuwa da ke ba, Hafsa. Rashin ki na shiga cikin wani hali da tashin hankali, Hafsa.
Sanin kanka ne mijina, ni ma ba zan iya rayuwa babu kai ba. Don Allah na roƙe ka, kar ka sake min wannan saki.
Insha Allah ba zan sake ba. Kin ga wancan ma ba laifi na ba ne ba. Tirsasa mun aka sa ni dole.
Sai dai yaya baka min godiya ba, bayan ni ce na dawo maka da ita.
Ke ce kika dawo da ita? To ta ya?
Eh mana, bayan ka yi min umarni ya je in shawo kan Momi, shi yanzu na same ta na bata haƙuri, ta amince da za ta dawo da ita. Shi ne gaba ɗaya fa daga kawai gara in ƙarasa ladan nawa. Ita ma an ci Hamsu na je gida na bata haƙuri, shi ne muka taho tare.
Ƙarya kike yi, dama zuwan ki bai amfanar da komai ba, kuma Abba na shirya dawowa da ni a yau. Kuma kar ki yi tunanin abin da yake tsakanina da ke ya ƙare, wallahi yanzu aka fara. Duk wani makircin ki ba zai taɓa yin tasiri a kaina ba.
Kin ga, da Allah yanzu dai shikenan. Yanzu abin da nake so, ya kamata ku haɗa kanku ku zauna lafiya.
Taɓe jan. In haɗa kai da wa? Ai wallahi zaman lafiya babu shi a cikin gidan nan har abada.
Yanzu dai alhamdulillah na dawo maka da naka farin ciki. Yanzu ya zama tsohon nawa lokacin kuma ka dawo min da nawa farin cikin ni ma. Na dinga walwala da farin ciki a gidan aure na kamar yadda kowace mace take a gidan nata mijin. Dan Allah yaya, ka tausaya min, ina roƙonka, ba dan halina ba. Ko ma mene ya faru a baya an riga an ɗaura, Allah ya ƙaddara zan zama matarka. Kuma yayi na zama matarka, don Allah kar ka tauye haƙƙina yayi yawa.
Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayannan yan ƙananan yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi na roƙe ki ƙawata, ku haɗu ku haɗu da su.
Ina kike?
Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai domin akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata da Allah. Me wannan?
Obi, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban kuma taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta. Da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan kuma ba a ɗaki na kake ba sai in baka ka kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan. Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa.
Tunda kika rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole ne ki girbi abin da kika shuka.
Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta, amma ni tun daga daren farko da barazana na fara.
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka, macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama ba ce, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Takun saka, takun saka.
Samkari on the
Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Ni ya lura wani ɗaure sai an je gidan tara, in har ka bi dama hagun ita ma na nan tana jira. Sauyin lamari zai zo ma kai dai kar dai ka tunzira. Wannan lamarin tabbas a cikin akwai kaddara. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka.